Na gaya maka ɗin. Ba magana nake maka ba?
Ya ina da lalura za a ce da ni sai na yi sauri? Jijiyar kafa ta kandare take, sai a ce da ni sai na yi sauri. Na ki na yi sauran.
To ka da ka zauna.
Sai kuna fama.
Fama?
Kuna fama. A kuna fama.
Yanzu ya ake ciki?
Ai komai ya kammala yanda kike so haka aka yi.
Ina gajiya.
Da bismillah, sana sana. Da kai ai dan gida ne.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Yake jira da na tara ku a nan ne ba don komai ba illa saboda matsalolin da bukatun 'yar uwarmu Fadila take kawowa akan maganar gado. Saboda haka malam, shi yasa nake so a gabanka, a gaban kowa, ka zauna ka kasafta mana yadda addini ya ce a kasafta shi gado a tsakaninmu.
Ai na riga ne maka bayani ko?
Eh, na san kai min, amma kuma so nake kowa a gabansa kai bayanin nan yadda.
Au daman ya maka bayani shine zaka jajibo mana wannan ya zo ya mana shishigi.
Allah ya shirya.
Ko?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shari'a ta tanada, shi gado da kake ganin sa ana raba shi ne ga waɗanda suka cancanta su gaje shi.
Haka.
Shi mai dukiya, Allah Ubangiji jikan Yusuf mai Dala'il, Allah ya gafarta masa.
Amu, amu.
A yadda shari'a ta tanada, bayan bashi da wasiya da ibari, to dukiyarsa za a raba ta ne ga waɗanda suka cancanta. To alhamdulillah ma kusan abin da za a faɗa ma shi gadon ya raba kansa.
Gaskiya.
Yadda Alkur'ani zo da shi, Allah ya riga ya raba shi gado da ka gani.
Gaskiya.
Kai namiji ne, su kuma ga su mata biyu. Za a raba dukiyar nan kashi huɗu, ka ɗauki kashi ɗaya, su ɗauki kashi ɗaya. Ma'ana kai biyu, su biyun kuma za a raba musu daidai.
Tabɗijan. Malam ya.
Ke.
Ke, haka addini iya da mace tana da kashi ɗaya, namiji yana da kashi biyu.
To ina ruwanka?
Da ruwana, ai musulmi ne ni kuma ɗan uwanku ne ni, a gabana aka haife ki.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
Ɗan goyo da siket ne.
Haba dan girman Allah, a gaban manya fa ke jibiya.
To shi dai wannan gado da kike gani yarinya, Allah ya riga ya raba shi. Da kansa ya raba shi don kada ma a riƙa samun matsala irin wannan.
In ta raina tsayuwa ta sai ta hau ta gyara ko?
To haka Allah ya raba da kansa don gudun rigima. Sauran kuma dukiyar da ke hannunka wannan ya rage naka. Idan ka yi adalci to kai da su ne wannan kuma.
Komai yana nan a rubuce. In kuma bai daidaita ba ma za mu iya zuwa kotu ko?
Haka.
Amma fa babu wadda dukiyarta zai kasance yana hannunta sai in har ta fitar da mijin aure.
Yanzu malam mu mun ɗauke ka a matsayin uba. Amma shine zaka je ka haɗa baki da wannan mutumin sannan ya ce mana sai mun fito da mijin aure zai raba mana dukiyar mu?
To banda abin ki yi haƙuri man, tunda da an riga an raba ai ba wani abu ba ne. Shi abin da kawai ya kamata yanzu ke ki samo miji nagari ingantacce ki aura, ya fiye miki wannan abun nan ɗin da.
Wanda aure kuma malam? Ni fa ko samari ba harkar su fa nake shiga ba, sannan kuma kawai saboda an raina ma hankali za a ce min wannan fito da miji ne aure.
Allah ya sauke. Ƙuruciya kenan. Na'am, na'am. Masha Allah. Ai kaga hakan yayi ko?
Gaskiya ne.
Malam. Kai kai kai.
Malam, kai da nake kallon ka a matsayin uba shine kai zaka goya mai baya?
Kada ki dami 'yata. Aiki yanzu abin da ya rage da ke kawai ki sami miji, mijin aure kuma nagari. Ko kuwa?
Aure kuma? To ni ai bani da samari dan duka na kore su.
To tun da ya ce da ke mijin aure na gari, kawai ki auri malam ki ji kuɗi zoet.
Aure malam kuma? Ka dallacin shashasha.
Eh mana, kin san inda rana za ta faɗi ne?
A daga gabas take fitowa kuma ta faɗi a yamma.
Subhanallah. Masha Allah, mu tafi, masha Allah.
Malam, wani zubin ina da zuciya.
Na ainihin sai dai ka riƙe haƙuri, isbir dan uwa.
Kada in je in sa madokin doke ɗaya.
A isbir dan uwa.
Ba ku da kunya ko yaran nan.
Wai Fadila, idan an ba mu dukiyar nan a matsayinmu na mata ya za mu yi da ita? Tunda mu ba sana'a yi ba balle mu ja jari da shi. Kuma ma wai menene ribar ki idan kika je ka anshe su suka ƙare a banza?
Kin ga dan Allah dakata mu. Hello? Okay, Zinat, yanzu ya za mu yi ne? Akwai labari. Na'am? Kina ina yanzu, ina za mu haɗu? Okay, na gane, na gane. Yawa ina jin ki, me kika ce ma?
Cewa ne idan aka ba mu wannan dukiyar ya za mu yi da ita?
Kin ga da Allah malama dakata min, bana son ki ni bibi. Idan kin karɓi ta ki haɗo ki kawo mu in haɗa da nawa.
Ƙawata. Kin ga na daɗe ko? Wala bako ne shi yasa kika ji ni shiru.
Ni na ɗauka ma ba za ki zo ba.
Wallahi na yi bako ne shi yasa kika ji ni shiru ban ƙara so ba. Tunda na ga wayarki nake ta cewa Allah ya sa lafiya, dan na ga kiran ki na san samuwa ce.
Ai yaya dai ya ce zai yi raba mana gado.
Dan girman Allah.
Wallahi.
Kai, amma na taya ki murna, kai ƙawata, lalle zaki shigo gari ke ma.
Amma kuma kin san me?
Me ya faru?
Ya ce ba zai raba mana ba, dole sai mun fito da mijin da za mu aura.
Kai, wannan yaya naki akwai makiri fa. Ya da wannan zance haka? To yanzu me abin yi?
To ba shi ne neme ki don mu shawarta ba?
Yawwa, akwai wani mutum yana da mata ɗaya da yara bakwai, amma sai dai ina tsoron kar su ta take ki.
Ƙawata, ke fa kanki kin san ni fa wasan gidan kishiya nake ba. Mijin ma fa wasan shi nake ba, kawai dan dai dole ne.
Yawwa, ina wannan yaron nan da na ganki da shi tare a gidanku?
Bangis?
Eh, ina jin shi ne.
Bangis ai abokin Anisa ne. Ni da Mare ta ce min nacin shi ne yasa take kula shi.
To ai ta ma kwana gidan sauƙi, sai ki yi amfani da wannan daman domin cikar burinki. Kin ga shi ruwan kashe gobara ba fa sai ka samu mai kyau ba.
To yanzu ƙawata, ta ina za mu fara?
To fa kin ga shi lamarin nan.
Ina zuwa. Ina ma da lambar shi ai.
Yau.
Ai ina da lambar shi. Alaika salam. Bismillah mana, ka zauna. Kaga, ka saki jikinka. Abin da yasa na kira ka nan wurin, ina son mu kulla wata harka da kai.
Ni kuma?
Kinga, na ce miki mijin aure, kinga ku dole na fara share fage.
Kina nufin wanda zaki aura shi ya siya miki mota?
Auratayya ce dai za ta siya mu.
To ai ni fa ban gane abin da yake nufi ba.
Kin cika tambaya wallahi. Mota dai bashi na karɓo ta. Ana gama biki zan biya.
Bashi?
Ƙwarai ma kuwa.
Lalle kam. Lamarin ki akwai ban mamaki. To me zai hana in kika yi auren kika anshi kuɗin ki kin siya?
Ina ba wannan maganar.
Taɓ. To wai ma in tambaye ki, Yanzu saurayin da kika samu har kin masa amincewa da zaki aure sa?
A sannu za ki gane ko ma wane ne, wanda na san lamarinsa idan ya zo miki zai zo miki da bazata. Sannan ki 'yan mata, kallo ake yi ne? A'a, kar ki mamaki. Hadari ne ya haɗo ganga-ganga, kuma mun kusa jiƙewa, kuma harka ta kusa dawo hannunmu. A'a, kar ki mamaki. Ina zuwa.
Barkanki. Kin samu fitowa?
Yauwa Bangis, ba wani dogon bayani nake so na maka ba. Ina so na ji ka amince da buƙatata ko yaya?
Eh.
Eh me, ka amince ko baka amince ba?
Fadila, na amince amma.
Amma me? Amma kana tsoron Anisat ko? To kar ka damu. Ka bar ni da ita.
Allah Fadila. Gaskiya na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi sosai. Dole ne na ma Allah godiya Allah.
Zuwairiya, Zuwairiya. Ɗazu na miki ba zata ko? Kin ga ba abun mamaki ba ne. Kin san idan kiɗa ya canja, dole rawa ta canza. To dan ban da ya zo ƙarshe. Kin ga mai kallon mu. Ba zan yi ba, na tafi. Baki tambaye ni waye zo ba.
Ina ganin ba yanzu ya dace mu yi wannan maganar ba.
Ban gane ba. A matsayinki na 'yar uwata akwai lokacin da za mu yi magana ne, akwai lokacin da ba za mu yi magana ba?
Abin da idanuna suka gani ma, shi ma ya sai ya gamsar da ni.
Ok. Abin da idon ki ya gane miki? Bangis, na ga Bangis ɗin nan ke kika ce ba kya san shi. Nacin shi ne yasa kike saurare shi. Ni kuma shi yasa ne amfani da shi domin wurin karɓar haƙƙina da ya maƙale.
Hakan ma yayi. Amma ki sani duk abin da aka gina ba bisa tsoron Allah ba, amma
Dakata mun, ya isa, dakata. Ya isa, ya isa. In dai har ba za ki min fatan alkhairi ba, to kawai ki yi shiru, haka ma addini ya tanada. Kawai, kawai.
Amma Anisa, da alama Fadila tana cikin damuwa fa.
Amma me yasa kika ce haka?
Kawai gani ne ta canja min. Ko ke baki ga haka ba?
To ni ma dai kusan hakan na gani da alamar damuwa tattare da ita.
To.
To me yasa baki tambaye ta ba?
Banda abinki ke ma an tambaye ta mu zo mu samu matsala.
Haka ne. Ba zai wuce akan maganar kuɗin nan ba. Tunda ta ƙwallafa ranta a kai. Idan baki manta ba, ba irin tashin hankalin da bata yi ba.
Haka ne. Kuma menene ba zan yi mamaki ba. Saboda kin ga dukiyar ta ce. Sai dai kawai in ce Allah ya kyauta.
Na ji uzurin da kika zo da shi kuma na gamsu. Sai dai kuma har yanzu akwai rina a cikin kaba. Ma'ana shine zan ɗan yi bincike tukunna gaba da shi baban gida in tabbatar da ya halayensa da ɗabi'unsa suke, sannan in yi hukunci. In ga shin ya cancanci ma in ɗauke ki in bashi a matsayin mata ko kuwa.
Bincike kuma, amma kuma ni ina son shi, ai ba sai an yi bincike ba.
Hakan bai canja ki a matsayin ƙanwata ba. Kuma ni yayanki ne. Sannan kuma kin san Hausawa sun ce babban wa uba, ko kuwa? Dole ne in tsaya in yi aiki na yadda ya kamata, in bincika in gani waye shi, me aikinsa, me nasabarsa da makamantansu. Don wannan shine ƙa'idar shari'ar musulunci kafin a ba da ya ga ɗa namiji ya aura. Ko kuwa?
Yaya, ko dai baka yarda da ni ba ne?
Magana muke tsakanin wa da ƙanwa. Ina ganin da ka ba mu mindire tukuna ko?
Gaskiya ne.
Ke kuma ina so in tabbatar miki da cewa duk abin da ya kama na dukiyarki, abin da ya kama daga kuɗi, kadarori, rumfuna da suke kasuwa, gidaje da sauransu, an riga an ware komai. A shirye nake kuma da in baki da zarar na gama wannan binciken. Da na tabbatar da cewa kin shiga hannun da dukiyarki ba ta salwanta ba, ba za ki wulaƙanta ba. Sannan abu na ƙarshe kuma, daga lokacin da muka ɗauki dukiyarki muka baki da komai da komai naki, ba na ƙaunar ƙara ganin ki. Ko gidan nan ba na so ki sake takowa. Domin idan kika tako sai na ji dalili. Saboda haka daga wannan lokacin ba na son ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Kin ji ko? Wani lokaci kakan ga tsuntsu a sama kai cinikinsa, kai tunanin cewa za ka iya karɓar kuɗinsa, amma kuskure ne. Ka bari sai abu ya shigo hannunka sannan ka tabbatar naka ne.
Fadila, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu dukiyarki ta kusa dawowa hannunki.
Anya ko ina ganin zai ba da kuɗin nan?
Haba dai, me yasa kika ce haka? Ba dai kawai cewa zai yi bincike a kaina ba? To ki kwantar da hankalinki, in dai a kaina ne ba wani abu. Kamar ɗan kishi ya mutu a ɗakinki.
Kenan.
To ni zan wuce yanzu, sai yaushe kenan?
Zan neme ka.
Yaushe?
Bari zan kira ka.
Kin san fa shikenan dai. To na wuce, sai mun yi magana.
Aha.
Ranki ya daɗe, wannan gayan da yake zuwa gidan nan ko da yaushe ya sarƙi gidan nan safe da rana da daddare, ba dare ba rana ba sanyi ba zafi. Wai me yake zuwa yake yi ne a nan gidan?
Ina ruwanka?
Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ki gaya mar. Wallahi zan sassare masa yan yatsu. Kin san ni na san ga mutum ya zama kuturu ba.
Da kwana sa an sassara min kai daga cinyoyinka har zuwa kanka.
Ni?
Wallahi za ka rasa aikinka.
Ni zan ta asara waya. Ni da ta asara ni amana.
Gaskiya ni wa'innan atamfofin ba su min ba.
Matsala ta ƙawata ke ba a iya miki. In ban da ke da rashin godiyar Allah, wannan atamfa ina ne ba za a je da shi ba. Na auren nan da zaki ma na je ka na yi ka.
Ranke daɗe. Dama aure zaki ko labari?
Za ka aure ni ne?
Wa ni na isa in aure ki? Dama dai da an gaya mun. Na so dai a gayin da wuri.
In samu in shiga daji, in samo giwa, in samo ɗan biri, in samo zaki. A yi bikinki a gidan su mai dawa, a ce babu kayan daji?
Me za a yi da su?
A'a, ai wani abu ne wai da zai zama na cewa a dangi ko a gari ba a taɓa biki da aka ka namun daji ba, aka yi wasa da su sai bikin ki. Kin ga abin alfahari ne, kuma a ce da mai dawa a gidan nan ba a ka namun daji ba, ai sai a zage ni, sai a tsine min albarka.
A bikin nawa za a yanka namomin daji?
A bikin kiran ki ya daɗe.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
A'a, ni ɗan goyo da siken ne da ɗan tofi.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne ba. A bikin nan za a ce za a ci giwa? Ai wannan rashin goyo da zani yayi yawa.
Ni ban ce za a ci giwa ba. Ni dai na ce za a zo a yi wasa da namun daji a matsayina na mai dawa da ne shekara da shekaru a gidanku.
To ai baka ma ikon ka ringa shigowa nan kana zaune muna kallo ka zo ka samu a gaba.
Yarda da aminci. Na daɗe ai shekaru na sun daɗe a gidan nan. Ai na daɗe ana gwagwarmaya da ni, ai komai da ni aka yi.
To ka tashi ka fita.
A'a, ban ce ba zan karɓi umarnin ki ba, zan fita ma wannan ga faɗan ƙarshe. Banni in ga faɗan ƙarshe a wannan fin ɗin Indiya. Ya mare shi, wallahi ya mare shi, ya mare shi. Ya mare.
Wannan shine O&B kilishi. Ina son kilishin nan, amaryata.
Ni ma ina son shi.
Kin san wani abu? Gaskiya Fadila, sai yanzu na san na yi aure.
Sabida me?
Saboda jiya daren buɗan kai, ya kuma ga munan ni da ke muna buɗe baki.
Ni ma bari in ci O&B.
Allah.
Allah.
Kin yi daidai. Wato Fadila, gaskiya babu abin da zan ce miki sai dai godiya. Saboda kin bani dukkan kulawan da ya dace da ma kuma kyautatawa da gatatawa.
Me yasa?
Kawai dan dai yanzu alfarma ɗaya nake nema da Allah ki yafe min akan abubuwan da na miki a baya. Kuma na miki alƙawari insha Allah haka ta ba ta ƙara faruwa ba a tsakaninmu. Kin ji matata? Aka ce komai ba. Wake kunya ce dai har yanzu. To ai ya wuce.
To ai ka san washe gari ne.
Ai ya wuce.
Sannu.
Haba mai dawa, ina ka shiga ne ka bar mu sai bugu muke yi.
Ai mun afuwa, nan ina ta saurarar abu ne na shekara da shekaru, su suka sa din kuka. Eh.
Dan Allah a ringa kula.
Insha Allah.
Ai tun da ya samu wannan wayar yake toshe kunnen shi, bai da abin yi in ba kawai ya toshe kunnen shi yana jin wannan waƙoƙin nan nasu.
Ina tuna mamata, na tuna mamata wanda suka riga min gidan gaskiya. Ina tuna maza ba mata ba, yanzu babu maza sai mata. Da kin yi magana ke ma mai gida ai da ya baki gadon ki.
Ok, in na karɓa sai in kawo maka ko?
A'a. Ba ta ni kan ba, yar uwarki kin ga ita ta sai min wannan wayar. Kuma ta ce kan kuskura in siyar. Shi yasa ba abin da nake sa sai gangi saboda in tuna da maza ba mata ba.
Ok, ni kuma in na baka sai ka je ka sai mashin ko?
A'a wallahi ba lifan zan siya ba. Jakuna zan siya da jarkokin ruwa su dinga kaiwa suna kawowa, abin da suka tara min sai garma.
Ah, to wai ma me dalilin yi min wannan tambayar ne?
Gulma da take cin shi kuma fa.
Kar ka ƙara min irin wannan, bana so.
A'a, ku yi haƙuri, ba za a sake ba. Ba zan sake ba. Allah ka ji kan Baba Ado ɗan Bayero mai dubin nasara.